Assalamu alaikum. Wato akwai wasu tambaya, akwai tambaya da aka riƙa mun, kuma akwai wanda masu ka kiran direct suna tambaya na wai da gaske ne ƙasar Rasha za ta ba wa ƙasar Iran nuclear bomb? To wannan magana ba haka ba ne. Ƙasar Rasha bata ce za ta ba wa wato Iran nuclear bomb ba. Wato har yanzu mutane ba sa fahimtar yadda siyasar duniya, kuma ba sa fahimtar yadda super powers ɗin suke. Ba wani super power da zai baka nuclear bomb ɗinsa, babu shi. To bari ma mu zo ita. Akwai lokacin da ita ƙasar Iran ɗin take buƙatar wato jet fighters, wato jiragen yaƙi. A tun 2015 ta yi applying, wato Rasha ta saida mata da Sukhoi 35, wanda ke jiragen da Iran take da su tsofaffin jirage ne. Shi yasa da aka yaƙin kwana 12, za ku ga Iran ba ta yi amfani da jirage ba, sai ta yi dogaro da abin da take da shi, su ne missile da drone. Ba ta yi amfani da jirage ba, wanda Israel ta riƙa kuma ta kutse ta sararin samaniya da jirage, wanda yake wannan tun 2015 ta riƙa applying, Rasha bata bata ba. Wanda ke kar manta, abin da ya fusatar da Iran kenan, ta karkata ta koma ƙasar China, ta yi applying a saida mata da J-10C 10, J-10C. Kumanta ai dalilin Rasha bata saida mata ba shi. To wanda bai baka Sukhoi 35 jirgin sama da shine zai baka nuclear bomb? Iran har yanzu tana amfani da S-300 ne, wanda ke Rasha tana da S-400. Ta yi applying ta sai S-400, Rasha bata sai da mata ba. Ya kamata ku riƙa fahimta wannan super powers din. Haka America take, haka Rasha take. Dama dama ita China, inda zaka saka mata kuɗi, za ta saka maka wasu kayan yaƙin ta, amma ba manyan ba. Ya kamata ku fahimci super powers ɗin nan. To in saka baka makaman yaƙin su, me mai da su super power? Ai abin da ya mai da su super power su ne waɗannan nuclear din da waɗannan manyan kayan yaƙin su. Sai ba za su taɓa sai da maka da su ba. America ba ta sai da maka da B2 bomber ba, ba ta sai da maka, ba ta sai da maka da F-22 Raptor ba, ba ta ga su nan. Haka ita ma Rasha ba ta taɓa sai da maka da Sukhoi 57 ba, 6 generation airplane ɗinta, ba ta taɓa sai da maka da S-500 ɗinta ba. Hatta alaƙarta da India ba, India iya S-400 take da shi. Ya kamata ku fahimci haka. Babu yanda ba wannan ba wannan magana super power ba su taɓa baka nuclear bomb ba. Mutumin da bai baka jirgin yaƙi na S-35 ma, wanda an riga an ɗan wuce wurin, shine zai ɗauko nuclear bomb ya baka? To kai ma ya ba, in ya ba Iran ta kai wa attack, ta kai wa Israel attack, ko ta kai wa America attack. In ta kai wa Israel attack, ita kuma Israel tana da nuclear bomb, wanda ke tana da wani abu da ake cewa Samson option, wani kudurinta na nuclear ma mafi hadari, wanda suke cewa Samson option. Wato idan aka kawo Israel attack, su kuma za su saki nuclear bomb ɗinsu ne wajen 100 da wani abu, saka su tarwatsa a duniya duk a mutu. To shi wani. Sannan kuma idan ka ce Rasha ta ba wa Iran, ita kuma America in ta ba wa Ukraine fa, wanda yake ga Ukraine ga Rasha, wanda gudun kada ma ta mallaki nukiliyar Rasha ta riƙa ta mamaye ta, gudun ma kar ta shiga NATO, saboda tana shiga NATO wato tana da dama nukiliya ɗinta a cikin ƙasar. Kuma kar ku manta, duk ƙasar da alaƙar tsakanin Rasha da ita Iran babu, ba mutual defense pact suke da shi ba. Rasha ƙasa ɗaya ce tal take da mutual defense pact da ita, ita ce North Korea, wanda yake kun ga abin da ya faru a wannan yaƙi da Ukraine, North Korea ta je. So kuma a 2024 ɗin nan ne aka yi wannan defense pact ɗin ma da North Korea. Da can Rasha ba ta da wani defense pact. Ka gama iya yaƙin ka, Rasha ba ta zo ta taimaka maka, duk alakan ku da ita ba ta zo ba. Sai a 2024 ƙasa ɗaya tak, sai kuma Belarus suke da defense agreement da Belarus, wanda za ta iya ta ajiye nuclear ta a ƙasar Belarus, amma Belarus ba ta da dama akan nuclear ɗin. That is the highest superpower za su yi maku. Su zo su ajiye nuclear saboda karan kansu, saboda kare kansu, ba dan kai ƙasar suka ajiye wannan nuclear din ba, a'a. Da abin control din, remote control din nuclear din da mallakin duk na ƙasar ne, na ƙasar Rasha ne, amma yana Belarus. Haka America akwai nuclear ɗinta a ƙasar Turkey, akwai su a ƙasar Japan, akwai su, amma ba su isa su sarrafa su ba saboda kuma mallaki America ne, kuma sun ajiye su a wurin ne saboda suna NATO. Kuma su ƙasashen da aka ajiye nuclear ba su isa su yi amfani da shi ba saboda komai na hannun America, komai na hannun Rasha. Ya kamata ku faɗi haka. Ya kamata ku san dangantaka na tsaro daban-daban ne. Akwai abin da ake cewa security treaty, akwai abin da ake cewa security cooperation, akwai abin da ake cewa mutual defense pact, shine kololuwa wanda Rasha take da shi da North Korea. Akwai kuma defense agreement wanda Rasha take da shi da Belarus, wanda so duk duniya waɗannan ƙasashe biyu, daga North Korea sai Belarus, suke da wannan defense pact da ita Rasha.
Banda ita babu. Hatta China, security cooperation suke da shi da China, security cooperation. Har yanzu ya kan dushi ne su sai da wa kaya yin weapon, su sai da wa kaya kan yaƙi, su je su yi atisaye, shi kenan, security cooperation kenan. Haka kuma da shi ake da shi da Iran, da America da Iran, da Rasha da Iran, security cooperation ne. Sai da hatta ka kuna ga kayan yaƙin ma ba sa so sai da musu masu kyan manyan. Ita Iran din ba sa so su sai da musu. Sannan kuma kar ku manta, ƙasar da ta rattaba hannu a 2015, akwai Iran nuclear deal, wanda JCPOA agreement, GC, ku je ku karanta JCPOA agreement, inda ƙasashe P5 plus 1 suka yi signing agreement din, kada Iran ta kirkiri kayan yaƙi, kada Iran ta kirkiri nuclear weapon. A ji a bincike wannan. Ya kamata ba su ina shiga muku kololuwar siyasar duniya. Da Rasha da America da France da UK da China su ne P5 plus 1, su ne ita ce Germany, saboda bata cikin P5, bata cikin Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya. Su suka sa hannu a JCPOA na cewa kada Iran ta mallaki makamin nukiliya. Rasha ta sa hannu kada Iran ta mallaki makamin nukiliya, ita ce za ta bata nukiliya. Ya kamata ku riga tun yaushe, ya kamata ku bar wannan maganganu, ku riƙa encourage ƙasashe su tashi su kiran dan kawai ta faɗa ai za ta yi kirkirar nata nuclear bomb din, amma saboda tunaninta ta haramta nuclear bomb din, wanda yake ana ta matsawa Khamenei ya cire wannan haramcin din, ta haramta. So ya kamata ƙasashe su fata. South Africa nan ta ɗauko gina nuclear bomb, ta zo ta ruguza ta. Japan da tana da shi. Ko Rashin da kuke gani, Belarus ɗin da kuke gani, da tana da nuclear bomb guda 81, Rasha ta matsa mata ta rugurguza. Kazakhstan tana da nuclear 1600, Rasha ta matsa mata suka rugurguza tare da America. Da Rasha da America suka matsa masa suka rugurguza. Ya kamata ku fahimci haka. Ukraine tana da nuclear 5,000, Rasha da America suka matsa wa Ukraine suka rugurguza, suka yi mata alkawarin ba za su ba. Waɗannan super powers ɗin kwarraba da su. Ba zancen wai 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 an ba wai ina Rasha za ta yi wannan hatsarin, ta yi wannan wauta, wai ta ce ta ba Iran wai nuclear. To ita kuma America ta je ta ba Ukraine. To abin da take gudun, America ta ga boda ga boda su cilla musu ciki, wanda ke Zelensky mahaukaci ne, kana bashi duk duniya ma yana ga mutumin da zai iya chilla nuclear shine Zelensky, duk a tashi. So shi Putin ya sani, ai ya sani, shi sai yake checkmating din Zelensky kwarkwar ne. Kuma ka ce ka je ka ba Iran nuclear, shi ko ita ma America ta ba, kana kan Russia yana ba Iran, shi kuma America za ta ba Ukraine, shikenan. Da abin da suke so kenan. Kuma shikenan, ai ba za su taɓa wannan wauta ba. Ka duba abin da kuke so kuma kuke so ku nuclear powered country ba su taɓa mo wauta su ɗauki nuclear. Na farko ma an haramta shi. Ƙasashe biyar ne kawai suke da lasisin mallakar nuclear weapon duk duniya, amma ana da guda tara. Guda hudun nan masu uwa a murhu ne, wanda ke North Korea, Rasha ta sa ta mallaka, ta mara mata baya. Me yasa ba za ta mara ma Iran baya ba? Me yasa ta sa hannu a JCPOA? Me yasa Rasha ta sa hannu a JCPOA? Ya kamata tun yanzu ku fara fahimtar wannan mutanen da super powers ɗin muradinsu ɗaya. In kaga suna rigima akan muradinsu ne, akan strategic interest ne. So ya kamata mutane su fahimci wannan abun, wannan abu da yake faruwa tsakanin super powers a world stage. Za a ta competition, za a ta wato kalubalantar juna, amma akwai abubuwan da ƙarƙashin ƙasa za a zo sai an tattauna sosai kafin a fito fili. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Za ku ga yanzu ba mamayan wurare ake ta yi ba, ba irin Amerika da Rasha. So wannan ba kada ma ku abu da ya kamata a riƙa fahimta abubuwa da suke faruwa a wannan abu da yake faruwa a duniya. Wannan ƙasashe guda uku nan su suke control ɗinsu, kuma kowanne da muradinsu. Idan aka samu matsala da muradinsu, za a samu matsala. Shi yasa wani lokaci idan super power ɗaya ya riga wani zuwa wuri, to ɗayan ba zai je ba saboda ya riga shi. Ku duba ku gani direct. Shi yasa America Greenland kafin Rasha ta je, kafin China ta je, saboda ɗaya na zuwa shikenan, ɗaya ba zai je ba, saboda ba a so a yi clash. Ya kamata a fahimci wannan irin yadda.